Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Harija. Babi na uku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda hannunsa ya kai yana riƙo nata yana wani irin shafawa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta da sakin mata murmushi. Ƙoƙarin manna jikinsa da nata yake yi, amma sai ya zauna. Yana mai kai hannunsa tare da shafa wayarsa. Nan take murya wata 'yar jarida ya bayyana. A zaƙaƙe tana mai cewa, da yawa na zargin me yasa auren wannan shahararren biloniya, wato Yazid Nasiruddin, ke mutuwa a 'yan shekarar da ya aure a shekara ɗaya ya auri huɗu. Daga ƙarshe ne aka tabbatar da ba komai ba ne face harijanci, wato hariji ne wanda ba kowace mace ke iya zama da shi ba bata cutu ba. Don haka ku ci gaba da biyo wannan tasha namu. Datse ɗaukar yana wani irin shu'umin murmushinsa tare da shafo sajensa kewayayye. Hannunsa ya sa yana shafo joystick ɗinsa yana bin Hannatu da kallo wanda ta kusa sakin kwaf ɗin. A cikin wata irin murya ya furta, "Only coffee. Bana buƙatar wani abu." Kiran wayarsa ce ta ba sa damar zuba masa kofi ɗin, yayin da ta tsinci muryar Yazid na cewa, "Mom, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba shine karo na farko da aka saba yaɗa jita-jita akan Yazid ba. Ƙaramar 'yar jarida ce ta shigo rayuwata domin ta watsa ni." Wata irin dariya ya kana ya ce, "Amma ina miki albishir da ita ce za ta ƙaryata wannan jita-jitan. Nan da kwana 2 zan ba ta mamaki." Ras ƙirjin Hannatu ya buga. Idanunta sun fito waje. Muryar momin nasa ta je yana amsa kowa cike da isa take cewa, waye ubanta? Da ita da zuri'arsu duka sai sun yi zaman gidan kaso har tsawon rayuwarsu. No mommy, na je gidansu. Na san komai nata a halin yanzu. Komai ki bar shi a hannuna. Da sauri Hannatu ta ajiye kwaf ɗin tana juyawa tare da son gujewa daga wurin. Amma still ta ji taku ɗaya biyu ya iso ta yana kama ta baya tare da rungume ta. Goga mata joystick ɗinsa yake yana sauke nishi kana ya ce, tunda duka duk sun gudu, ke za ki iya zama a matsayin matar hariji. Kada ki ji komai. Daɗinta ya wuce inda kike tsammani. Sa sa Hannatu ta furta hawaye na zubo mata. Kada ki yi yunƙurin son barin nan estate ɗin, domin security ba za su bar ki ba har sai na ba da umarni. Amma ina so na ɗan yi romance ɗinki kamin nan da kwana 2 ki zama mallaki na. Kin ga ke ce the next mata hariji. Kuka Hannatu ta fashe da shi tana kallon sa tare da cewa, ka yi haƙuri yallaɓai, ni ba 'yar kowa ba ce. Gidanmu ko ƙofa babu a buɗe. Ya katse ta yana ɗaura yatsar ta bisa leɓɓanta. Kana ya ce, ban tambaye ki wannan ba. Gidan sarki na har inda ba inda ban sani ba. Har da inda ban sani ba ne aka ce miki? Sam ta kasa fahimtar inda zantukansa ya nufa. Hannunta ya kama yana ɗora bisa joystick ɗinsa da kullum take a miƙe sakaka. Yana shafa wurin tare da cewa, "Just come and romance me. Kamin nan da kwana 2 na sha daɗin drink." Rintsa ido Hannatu tayi tana cewa, a'a wallahi ban iya ba. Ni ba 'yar iska ba ce. Ni kuma shi ne ya furta yana ɗan haɗe fuskarsa. Kana ya ci gaba da cewa, bayan ma hakan ma hariji fa ake ce miki. Ka yi haƙuri wallahi ban iya ba, zan koya miki. Taho mu je, ya furta yana jan ta jikinsa. Ko ina na jikin Hannatu rawa yake kamar mazari. Gashi ta rasa wa za ta kira ya cece ta a halin yanzu. No, ni ban ce miki zan sex da ke a yanzu ba. Kawai zan samu sauƙin sha'awa ne. Zan yi haƙuri har zuwa kwana 2 kamin a kawo ki a matsayin matar hariji. Yana magana yana shafa bayanta tare da jan yaji. Yana ƙara nanata ta da jikinsa. Hannunsa ya kai yana manna ta da bango kamin ya ce, ki min shiru, idan ba haka ba a yanzu zan farka wurin. Hannu ta sa tana toshe bakinta. Hawaye na tsiyayar mata. Tana gani yake sarrafa ta duk yanda yake so. Breast ɗinta yake kamowa yana wani irin murɗaka kamin ya kai bakinsa zuwa ƙasan cinyoyinta. Fiddo ido ta yi za ta fasa ihu nan ya kuma magana cikin wata irin murya na bana wasa da ke. Idan kika yi ihu sai na farke nan wurin a yau. Bakinsa ya ɗaura bisa vagina ɗinta yana lasar ciki yana lumshe idanunsa. Wanda a hankali ya kamo 'yar tsakar yana tsotsar ta cikin salonsa. Daga sama kuma yana murza breast ɗinta yana wani irin nishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Hannatu. Dan Allah yallaɓai ka yi haƙuri. Wallahi aikatu na zo ba wani abu ba. Bana nufin ka da sharri. Kuka ta fashe da shi tana ƙoƙarin ture shi tare da furta, Na shiga uku, shikenan yayi min fyaɗe. Jin kalmar yayi mata fyaɗen ne yasa Yazid zare bakinsa. Yana dakatawa daga tsotson bajaina ɗinta wanda yake jin tamkar kada ya daina. Dariya ne ya kubce masa wanda tunda ta zo bata taɓa ganin yayi irin ta ba. Miƙewa ya daga tsaye yana furta, "A gidan wa aka ce miki haka ake yin fyaɗe?" Hmm. Juyawa ta yi cike da takunsa na nutsuwa yana nufar dining chair tare da zama. Ita kam har a lokacin ji take wani yamyam. Gaba ɗaya ƙafafunta kamar ba za su ɗauke ta ba. Kusan mintuna 2 3 bai ƙara cewa da ita komai ba, sai ɗaukar kofi ɗin da yana kurɓa a hankali. Fuskarsa yana fidda wani irin murmushi wanda ya fi kama da na mugunta. Ƙarfi ne ya zo mata wanda a da ta neme shi ta rasa. Da sauri ta yi baya tana ƙoƙarin barin wurin. Amma cikin rashin sa'a sai ta ji muryar Yazid ya katse ta da kiran sunanta. Hanna. Ƙirjinta ne ya hau dukan uku uku. Kasa juyowa ta yi, idanunta har lokacin ba su daina zub da ƙwalla ba. A sanar ma Victoria ba zan yi lunch da dinner ba a gida. Yanzu ina da zama da wasu manya. Sannan ina buƙatar ki da misalin 12 na dare. Buƙata na? Ni matarsa ce? Yadda kanta ta yi tana wucewa ba tare da ta ce da shi komai ba. Idanunta har rufe suke tana ganin duhu. Kan ta tsaya ta nufi part ɗin da za ta hau da Mr. Victoria, inda kamar kullum ta hango Victoria cikin ma'aikata tana zufan hanci da surfa masa tsiya. Na'ima dai tana gefe ɗauke da wani babban mazubi na hidimar kicin. Cike da sanyin tafiya da sulɓi irin nata, ta taka zuwa inda Mr. Victoria take tsaye. Juyowa Victoria ta yi tana fuskantar Hannatu tare da sauraron abin da take faɗa mata, wato umarni daga Boss Yazid. Shikenan, babu damuwa. Ta furta tare da kallon Hannatu wacce ta juya tana barin wurin cikin sauri. Kai tsaye ɓangaren su ta nufa, inda da shigarta ta fara haɗa kayanta da wuri. Ɗaya tana tunanin daga yau ta gama aiki a wannan gidan da take kira da gidan ƙaddara. Hannatu, wannan kayan na menene? Ina za ki je? Muryar Na'ima ya katse ta, inda ba tare da ta jiyo ba ta furta, aikin ne, daga yau na bar shi. Eh, kin bar aikin? To da sanin wane? Na'ima ta furta tana zaro idanunta waje, inda kai tsaye ta ce, akwai wanda ya kawo ni ne da zan tsaya neman izinin wani? Ni ne na kawo kaina. Wallahi Na'ima ba zan zauna a gidan nan ba. Sa Yazid lalata min rayuwa yake so. Dafa kafaɗun Hannatu Na'ima ta yi kamun ta ce, yi haƙuri Hannatu. Ni ma na lura kwana biyun abin nasa ya yi yawa a kanki. Duk da ni ban taɓa sanin yana lalata ba. Aure ne dai na san aurensa na huɗu kenan. Duk matan ba sa zama. Ban san mene yake so daga gare ki ba. Kin kwa ji labarin abin da ke yawo gami da boss? In ba na son sai taya ni ɗaukar kayana. Amma kin san tsarin gidan nan kuwa Hannatu? Gaskiya da matsala idan kika tattara kika bar cikin gidan nan ba tare da izinin Mr. Victoria ba. Ba a yin haka. Sun kuma faɗa in dai lokaci guda suka neme ka suka rasa, to za su hukunta ka ne da hukuma. Kin kuma san babu mai ja da Sir Yazid. Ya isa, ya isa don Allah Na'ima. Waye kuma Sir Yazid? Shi ɗin wanne da babu mai iya ja da shi? To idan yana da goyon baya a ƙasar nan, yana ji da arziki da kuma ikon da kuma ƙarfin iko. Ni ma ina tare da Allah. Ɗauko jakata mu wuce. Hannatu ta furta tana ɗaukan jakarta. Yayin da jin haka ya sa Na'ima taya ta jikinta duk yayi sanyi. Dan ba ta son wani abu ya samu ƙawarta ta. Haka suka fara nufar first gate inda suka tadda security. Kallon Hannatu David ya cike da wani irin girmamawa wanda sai da su kansu abin yayi matuƙar ba su mamaki. Sorry ranki ya daɗe Mr. Hannan. Sir Yazid ya ba da umarnin kada a bar ki ki fita kwata-kwata sai da umarninsa. Dam ƙirjin Hannatu ya buga da ƙarfi. Juyowa ta yi tana kallon Na'ima wacce ita ma ita take kallo. Muryar Dabin ne ya katse musu inda yake cewa, "Let me call Oga first, bari na kira Oga da fari." Kasa magana suka yi inda su ne ya ƙarasa kiran Sir Yazid. Ko waye su dai ba su sani ba. Hello PA. Yes. Ta cikin wayar da yake a speaker ya sa wayar. Nan suka ji muryar wani ya katse da alamun shine PA ɗin Sir Yazid. Shi ma David ya yi magana. PA ya katse shi da cewa, ga Sir Yazid ku yi magana. Hello sir. Hannu Hannatu Mr. Hannatu ce ta zo tana buƙatar fita. Wani murmushi ya yi.
Wani murmushi ya yi wa PA ɗin ya ba shi umarnin ya bar wurin. Yana miƙewa tare da kai kawo a ofis ɗin nashi. Ina son magana daga ni sai ita. Ku ɗan ba ta wuri. Saurin matsawa Na'ima da David suka yi yayin da Sir Yazid ya furta, "Hanna matar Hariji." Ya yi magana cikin wata irin murya mai tada hankali. Irin tsoron da ya ɗasu a zuciyarta. Tuni idanunta suka ciko da hawaye. Shafa ƙatuwar sandar girman sa yayi wanda yau kwata-kwata ta ƙi kwanciya saboda jaraba. Ni mabuƙaci ne. Ina son mace Hanna. Tun ranar da na fara ganin ki na ji na samu mata wacce za ta iya ɗauke min sha'awa ta. Rintsa ido Hannatu ta yi. Yayin da ogan yana magana yana wani irin shafa sandar girman nasa. Ji yake tamkar Hannatu a gabansa take. Da tabbas a yau bai san wani irin keta wurin zai yi ba. Ƙit ta datse kiran cikin sauri. Tana nufar David tare da miƙa masa waya. Juyawa ta yi cikin wani irin murya. Don a yau ta ji iskancin da tunda ta zo duniya ba ta taɓa jin irinsa ba. Na'ima, zo mu tafi mu koma. Da sauri Na'ima ta ɗibi kayan jakan tana bin Hannatu, wanda tare suka wuce ɗakin kwanansu na ɓangaren ma'aikata. Numfasawa yana lumshe idanunsa tare da ɗan cizon leɓɓansa. Surar jikinta ita kaɗai yake hangowa, yana kuma tunanin gashi yana sarrafa ta. Da zazzage sha'ani a saman gado. Doctor, what? Wata nurse ce ta shigo inda jin kalmar doctor da aka kira Sir Yazid ya yi matuƙar mamaki. Wai dama likita ne? Ɗago da idanunsa yana kallon ta kana ya ce, "Nurse, wallahi Sawa ta ce yau kwana 3 kenan tana naƙuda, har yanzu bata haihu ba. Har mun cire mata rai. Dan Allah daga ku Allah ne, dan Allah dan Annabi a zo a taimake ta." Impossible in life, sai dai baku iya aikin ku ba, ya furta lokacin da yana mai ɗaure fuskarsa. Yana ci gaba da cewa, kun azabtar da mata. Idan ta kasa ba CS za a yi mata ba surgery. Mu je da sauri in ga kan gadon labour ɗin nata. Da sauri cikin tafiyarsa na tsayayyen ingarman sexy boss yana takawa. Tsawon sa amma ko kaɗan ba wani irin amma ko tsawonsa bata kai ba nurse ɗin da take biyan shi saboda girma da tsayi irin nashi. Gashi ƙirjinsa a bubbuɗe irin gym product ko da gani ma. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.